An jima ana nune-nunen yatsa kan wa ke da alhaki kan wannan ta'addanci da ke gudana a Najeriya. Alal misali, zargi ya fi ƙarfi a kan ƙabilar Kanuri kan cewa kaso mai tsoka daga cikinsu su suke gudanar da aikin ta'addanci na ƙungiyar Boko Haram, waɗanda suka addabi yankin arewa maso gabashin Najeriya, musamman ma jihohin Borno da kuma Yobe. Su kuwa ƙabilar Fulani ana zargin su da cewa su suka mamaye aikin ta'addanci da ya shafi garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da ya addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da Kaduna, da kuma wasu jihohi da suka shafi yankin arewa ta tsakiya irin su jihohin Benue da kuma jihar Niger. Wataƙila ba lallai a yi mamaki ba lura da waɗanda ake kamawa ko ake kashewa yawanci da ka ji su da harshen waɗannan ƙabilu ne. Kuma ma musamman ƙabilar Kanuri ai ita ce ƙabila mafi girma a jihar Borno. Su ma Fulani suna nan da yawa a yankin arewacin Najeriya. To amma dama abin da yake a bambara ƙwai shine yanda 'yan ƙabilar Igbo da kuma gaba ɗayan yankin kudu maso gabashin Najeriya suka ɗora alhakin duk ta'addanci da garkuwa da ake musu kan ƙabilar Fulani kacokam. To amma a yanzu gwamnan jihar Anambra, Farfesa Chukwuma Soludo, ya fito ya wanke ƙabilar Fulani tatas bisa wannan zargi da ake musu na ta'addanci a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Domin a cewarsa kashi 99.99 na waɗanda ake kamawa bisa wannan zargi na ta'addanci da garkuwa da mutane 'yan ƙabilar Ibo ne da ke zaune a yankin. To kaga bisa lura da abin da ya ce, za mu iya cewa ma babu Bafulatani ko ɗaya a wannan yanki da yake ta'addanci. Saboda ku ji fa alƙalman da ya fitar, kashi 99.99 duka babu Bafulatani. Kai, bari ma ku ji kawai daga bakinsa.
Factual. I've been in office for 3 years and 3 months, okay? If we have arrested 100 criminals, nọ n'ime ọfịa, kidnappers, and so on and so forth, 99.99% of them were ụmụaka Igbo. Did you hear me right?
Yes.
I said 99.99% of them bụ ụmụaka Igbo. So these things are made because that was part of the lie that was put in propaganda. Eji wee ụmụaka be anyị ji wee nụba n'ime ọfịa. They are into kidnapping because it is the next lucrative business after Yahoo Yahoo and drug. The next one fa find is about kidnapping.
Gwamnan na Anambra Soludo ya fitar da waɗannan bayanai ne a wani rangadi da yake wa 'yan asalin jihar tasa ta Anambra da ke da zama a ƙasashen ƙetare. A yayin wata tattaunawa da ya yi da su a ɗakin taro na Metro Point da ke wani hotel a garin Maryland na ƙasar Amurka. Ya ce kaso 99.99 cikin ɗari na masu garkuwa da mutane da sauran 'yan ta'adda da aka kama tun da na hau mulki shekara 3 da suka wuce dukkansu 'yan ƙabilar Ibo ne. Labari ne kawai na yaudara. Ba Fulani makiyaya ba ne ke tayar da hankali a kudu maso gabas, sai dai 'yan ta'adda ne na gida da suka taso daga cikinmu. A cewarsa, da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu 'yan gwagwarmaya suna ɓoye ne a dazuka. Alhali gaskiyar magana matasa ne 'yan Ibo da suka shiga harkar ta'addanci. Mu daina yaudaran kanmu, ku tambayi kanku, ta yaya waɗanda ake cewa 'yan gwagwarmaya ne ke rayuwa a cikin dazuka na tsawon watanni ba tare da wani taimako daga mutanen gari ba? Su wa ke ba su abinci? A yanzu a cikin shekaru 3 da wata 3 da na yi a ofis, kusan dukkanin waɗanda muka kama bisa laifin garkuwa da mutane da kuma fashi da makami da kuma laifin ta'addanci Ibo ne. 'Yan ƙabilar Ibo ne ke garkuwa tare da kuma kashe 'yan ƙabilar Ibo, ba Fulani makiyaya ba. Anambra tamu ce gaba ɗaya, ci gabanta nauyi ne a kanmu. Tuni dai waɗannan kalamai nasa suka yamutsa hazo a siyasar ta jihar ta Anambra, inda wasu daga cikin 'yan jihar ta Anambra ke ganin na shan bakin waɗanda tabbas suke da alhakin yi musu ta'addanci, tare da kuma ɗora alhakin cewa 'yan jihar ta Anambra su suke ta'addanci wa kansu, alhali babu wani ƙwaƙƙwaran hujja da ya kawo. Amma mafi yawa daga masu tsokaci daga yankin na kudu maso gabashin Najeriya sun yarda da maganar gwamnan, Inda suka cewa babu ta yadda za a yi su kawo ƙarshen matsalarsu ba muddin suna ɗura wa wani laifi. Daga batun tsaro bari mu nausa mu tsunduma batun siyasa. Jigo a jam'iyyar PDP kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya fito fili ya bayyana matsayinsa game da jam'iyyar haɗaka ta ADC. Sule Lamidon a hirarsa da BBC Hausa ya ce ko Gizau yana nan a matsayinsa na halattaccen mamba a jam'iyyar PDP, amma kuma zai ba da gudumawa da goyon baya 100% wa jam'iyyar haɗaka ta ADC domin a kayar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Ya kuma ce wannan matsayin tasa ba antifati ba ne, ba angulu da kan zabo ba ne, a'a zabo ne da kan zabo. Tunda ai akwai wasu a jam'iyyar PDP ma kamar Wike da ya ambata yana jam'iyyar PDP amma kuma yana aiki wa jam'iyyar APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka shi ma yana jam'iyyar PDP kuma zai aiki wa 'yan coalition.
Duka PDP da APC da ma duk sauran jam'iyyar da ake a Najeriya, kaji ko, ba sa cikin jam'iyyar tsarin ƙasar nan akan dokar da oda akan jam'iyyunsu. Maganin abun ne za a yi shi dukkanin mu duk mai laifi. To a zo da APC da PDP da kuma ka zo mu ta mu sa Najeriya a gaba, mu kalle ta, me za a yi tsamo ta. Saboda haka na faɗa cewa duk za a yi a tsamo Najeriya da kuma ƙasa a dunkule, don muka shine yanzu akwai rigima, an kawo bambanci tsakanin kudu da arewa. Sannan a can ƙasar kudu ya kawo bambanci tsakanin ƙasar Inyamurai da ƙasar ainihin 'yan South South. Kaji ko? A nan arewa ya kawo weji ya tsakanin arewa da kuma 'yan Middle Belt. Ta ko ina irin Kano. Saboda haka ba za a tura ƙasa a ƙasa ɗaya idan babu ainihin yardar juna. So maganin su shine da mutanen APC suke mulkin da mutanen PDP suke mai da sauransu. Ya za a mu zo mu ce an yi abin da zai kawo maslaha cewa a kawo da Tinubu a wannan mulkin. Na ce ne duk abin za a yi wallahi na ciki.
Yanzu kana cikin wannan haɗaka ta ADC?
Haɗakar ADC ta ƙasa ce, ina ciki. A magana shine ni ɗan PDP ne. Kuma PDP nan ka gane cewa tsatso na ce, gado na ce a matsayin asirce akan abin da haifa. Saboda ka a zo a ce shi kenan da wani yaro shi Wike in ce na fita marwaita.
To amma ka ce kana cikin haɗakar ADC.
Shi ne an ai shi ne Wike ba PDP, Wike da PDP ai ko? A zo a ce irin su Ortom da sauran wannan gwamnan guda biyu na Wike kwanan suka je gun Tinubu, kwanan suka je fa aka wata cewa muna goyon bayan ka, zaɓen za a yi muna nan tare da kai, muna PDP amma sai mun kasu, sai mun karya ta. Saboda haka tun da haka ne shine shi su burin shine a bar PDP ta shiga nan mu gudu batta. Daga nan shine ta zama kamar jikar Tinubu ya mallake ta. To saboda ba inda za ni. Kuma ai dole ke tsamiyar PDP zo. Member National Assembly dukkanin su kaji ko suna sa ɗakan amma ba suna PDP. Akwai gwamnoni wanda ke suna PDP.
Kamar su waye?
A wai gwamnonin tsofi na suna PDP amma suna sa haɗa kan. Saboda haka National Assembly da su working committee duka muna nan a PDP, amma kuma gani shine muna rigima cewa ko dai a gyara PDP ta gyaru ko kuma shine mu ma shi mu rigima doki yake so ya PDP kai ta wajen Tinubu, mu kuma ɗebi nan ɓangaren mu kai wajen haɗaka.
Amma an sha jin kana bugun ƙirjin cewa baka taɓa rawa a PDP ba, amma yanzu gashi kwatsam an jiyo kai kana cewa misali kamar za ka yi kamar ungulu da kan zabo kenan a ita jam'iyyar PDP.
Wato ka gane ko? Ni sai dai in yi zabo akan zabo. Na fi ƙarfin gudu zabo. Shine ni ina abu bana ɓoyewa, bana munafurcinsa. Magana shine idan PDP jam'iyyata ba tafiya akan ka'ida, tsarin mulkinta, da'arta, sannan abubuwa da yawa ana yi na son zuciya. Saboda haka idan babu doka da oda jam'iyya akwai haɗari. Wannan shine abin da ke da ana bin doka da oda za mu zama matsayin yanzu.
Amma yaushe za ka karɓi katin jam'iyyar ADC?
Eh?
Kati na shiga jam'iyyar ADC.
Ni na PDP ne, ni na PDP ne. Shine kaji ko? Wato in ban da tsarin kawai na tawili irin na kuɗin jaridu da kuma neman guzurin tsoma ko ba gane ba, na ce maka ni ɗan PDP ko ba zan marta ba.